Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai masoya Annabi, barkanmu da warhaka. Muna tare da mu ne a tashar Imam Ahmad Imam TV. Insha Allahu yau muna tare da Malama Halima, wanda za ta ɗan mana fashin baki akan wani al'amari da ya shige mana duhu game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda za mu mata ‘yar tambayoyi kamar haka. Na farko, muna so malama ta ɗan mana bayanin shin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake faɗan nan yana ma da asali ko bayi da asali? In yana da asali, to menene asalinsa a addini?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda malama ta jefo min wannan tambaya kan cewa menene asalin maulidi a cikin musulunci. To asalin maulidi a musulunci dai idan muka koma ya samo asali ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya? Akwai hadisi na Imam Muslim wanda ya zo cewa an su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmul isnain. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan azumi ranar Litinin. Sai ya ce zalika yawmun wulidtu fihi, saboda a wannan ranar ne aka haife shi. To yana yin wannan azumin ne ba don komai ba saboda gode wa Allah dan a wannan ranar Allah ya samar da shi. To kaga kenan a nan ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan azumin ne saboda Allah ya samar da shi a wannan rana, saboda an haife shi a wannan rana. To wannan shine asalin inda maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samo asali daga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malama, mun gode, Allah saka da alkhairi. A cikin wannan hadisin da kika kawo mun ji kalmar wulittu, amma ba mu ji kalmar maulidi ba, wanda maulidi muke magana akai ba wulittu ko kuma wani abu ba. Muna so mu ji yanda misali maulidin ya samo asali, mu ji kalmar maulidin ya fito, yanda za mu tabbatar da abun.
Na'am, to malama, kamar yadda kika buƙaci cewa ba a ji kalmar maulidi a cikin wannan hadisi ba. To malama, kamar yanzu idan muka ɗauka ita kalmar menene ma to ainihin haihuwa da Larabci? Idan aka ce haihuwa da Larabci dole zai zamanto al-maulid ne ko kuma al-wilada. Wanda idan muka koma asalin kalmar ta samo asali ne daga kalmar walada, yalidu, lid. Idan muka ce walada ya haihu, yalidu yana haihuwa, lid ka haihu ko lidi ki haihu. To wannan a ainihin kalmar kenan. Idan kuma muka koma kan misalin ɓangaren malaman Larabci yanda suka kasa al-maulid, sun ce zarfu yana ɗaukan zarfu makan, sannan yana ɗaukan zarfu zaman, yana iya ɗaukan kuma ainihin masdarin shi al-maulid ɗin. Yanzu in muka ce zarfu makan, a ina ne aka yi haihuwan? An yi haihuwa ne a garin Makka. Idan kuma muka ce zarfu zaman, wani lokaci an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokaci 12 ga watan Rabiul Awwal. Idan kuma koma kan masdarin al-maulid shi karan kansa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan malama wanne ne bai samu ba? Ga gari inda aka haife shi, sannan ga lokacin da aka haife shi, sannan kuma ga shi karan kanshi samun shi, wanda samun shi ne ma yasa har yanzu muka samu waɗannan abubuwa da muke gani, muke ji, muke gadara da su ɗin wannan da ba don shi ɗin ba da duk babu. To a nan malama in dai har ana magana ne akan ba a ji kalmar haihuwa ba, ina ga to a cikin ɗan wannan taƙaitaccen bayani ina ga to kalmar haihuwar nan ta fito.
To a malama, mun gode, Allah saka da alkhairi. To kamar misali malama, a cikin hadisin da kika kawo na farko, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azumi yayi. Misali manzo Allah ba wai kamar irin yanda muke yi a yanzu, a sa kiɗa, a sa waƙa, a yi ta rawa, a fita ana zaga gari, ba irin wannan manzo Allah ba. Kenan azumi manzo Allah, me yasa to mu ma a yanzu ba za mu yi azumi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba?
Na'am malama, kamar yadda kika ce me yasa ba za a taƙaita zalla ga azumi ba, saboda tunda muna magana ne akan mun ce ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin yayi maulidi, to me yasa ba za mu taƙaita ga azumin zalla ba? To na'am, a ƙarƙashin wannan cewa ba za mu taƙaita ga azumi zalla ba, ai ba wai zalla azumi aka yi domin murna da samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jazari ya kawo hadisi kan cewa hadisi kan mas'alar Abu Lahab, Inda ya